Shugabannin ƙasashen Afirka sun yi Allah wadai da hare-haren da Isra'ila ke kaddamarwa kan Gaza da sunan kare kai, yayin da suka buƙaci ƙasar ta dakatar da barin wutar da take yi ba tare da ɓata lokaci ba. Musa Faki Muhammad, shugaban majalisar gudanarwar ƙungiyar, ya ce wannan lugudan wuta babu abin da ke cikinsa illa cin zali da cin zarafi, kuma lokaci yayi da duniya za ta mayar da Isra'ila cikin hayyacinta. Kalaman na Faki na zuwa ne bayan doguwar makala da Firaministan Falastinu Muhammad Shtayyeh ya karanta a wajen taron. Shugabannin sun sanar da goyon bayan su ga neman tsagaita wuta da ƙasashen duniya ke yi nan take. Wannan yaƙi na cikin mafiya tashin hankali da duniya ta gani a tarihi. Don haka lokaci yayi da ya kamata a dasa masa aya, a cewar Musa Faki Muhammad. A nasa ɓangaren, Azali Assoumani, shugaban ƙungiyar AU mai barin gado, ya yaba wa Afirka ta Kudu kan ƙarar Isra'ila da ta shigar gaban kotun duniya. Duk da cewa hakan bai yi wani tasiri ba, amma tabbas ya nuna yadda ƙasashen Afirka ke adawa da wannan aiki.
RFI.
Bayanai daga ƙasar Libya na cewa dakarun gabar tekun ƙasar sun yi nasarar ceto 'yanci rani sama da 80, yayin da ake ci gaba da neman wasu guda uku bayan da jirgin da suke ciki ya kife da su a tsakiyar tekun Mediterranean. Ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa ta Doctors Without Borders, wadda dakarunta suka yi haɗin gwiwa da ita wajen ceto mutanen, ta ce an gano mutane 60 cikin daren jiya Asabar, inda kuma aka gano sauran guda 19 da safiyar yau Lahadi. Wasu daga cikin waɗanda aka ceto ɗin sun shaida cewa guguwa ce ta taso cikin daren jiyan, kuma nan take ta kifar da jirgin da suke ciki daidai lokacin da suke hanyar su ta isa Turai. Mutane uku da suka makale cikin ƙaramin jirgin ruwan ne kuma iska ta kaɗa su, lamarin da yasa har yanzu ba a kai ga gano inda suke ba. Manoma a India sun fantsama kan titunan birnin Delhi tare da gudanar da zanga-zangar adawa da tsadar takin zamani da sauran kayan noma da ke barazana ga aikin nasu. Bayanai sun ce manoman sun yi amfani da manyan motocin tarakta wajen tatse hanyoyin shiga da fita birnin na Delhi don an karar da gwamnati game da kokensu. Duk da cewa jami'an 'yan sanda sun yi ta jefa wa manoma hayaki mai sa hawaye, amma hakan bai hana su ci gaba da jerin gwanon ba. Manoman na buƙatar gwamnati ta samar da hanyoyin sauƙaƙa farashin takin zamani da kuma irin shuka tare da tsayar da farashi ba tare da barinsu a hannun 'yan kasuwa ba. Haka kuma manoman suna buƙatar gwamnati ta sake duba tsarin ba su bashi da kuma yadda ake biya, a cewar su tsarin kwata-kwata baya taimakon su. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce babu kowa cikin asibitin Nasir da ke yankin Gaza lokacin da dakarun Isra'ila suka kaddamar da hari a kansa. Dakarun na Isra'ila sun yi ikirarin kaiwa asibitin hari ne bisa hasashen cewa mayaƙan Hamas sun ɓoye wasu daga cikin mutanen da suka yi garkuwa da su a cikinsa. Har yanzu dai dakarun na Isra'ila sun hana kowa shiga asibitin bayan harin, ciki kuwa har da ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya. Isra'ila dai na kare har-haren da take kaiwa kan asibitoci da sansanonin gudun hijira da cewa ta samu bayani kan yadda mayaƙan Hamas ke sansani a gurare ko kuma ɓoye waɗanda suka yi garkuwa da su. Da yake ƙarin bayani a shafinsa na Twitter, shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce asibitin ya dakatar da aikin tun makon jiya a sakamakon ƙarancin wutar lantarki da rashin kayan aiki, don haka akwai hasashen cewa babu kowa a cikinsa. Saudi Arabia ta yi ikirarin lalata guraren haƙar ma'adanai ko sarrafa su mallakin mayaƙan Houthi na Yemen har guda 768 a tsakanin ranakun 10 zuwa 16 ga watan Fabrairun da muke ciki. Rahotanni sun ce dakarun KS Relief na Saudiya sun lalata ababe masu fashewa mallakin mayaƙan na Houthi guda 654 tare da ƙwace manyan motocin yaƙi guda 112. Dakarun na Saudiya sun ce mayaƙan Houthi sun kuma binne bama-bamai a wasu yankunan kan iyakar ƙasar Yemen, abin da ke jefa rayuwar fararen hula, musamman mata da ƙananan yara, cikin haɗari. Ƙididdiga ta nuna cewa Saudi Arabia ta lalata wuraren haƙar ma'adanai na mayaƙan Houthi guda 432,606 tun a lokacin da ta fara irin wannan aiki a 2018. Rikice-rikice tsakanin mayaƙan Houthi da dakarun wasu ƙasashe ya tilasta wa mutane sama da miliyan 5 tserewa daga mahallansu a ƙasar ta Yemen. Bankin Raya.
Ƙasashen Afirka ya bayyana fargabarsa game da yiwuwar tashin tarzoma a Najeriya da wasu ƙasashen Afirka a sakamakon tsananin talauci da tsadar rayuwa da ke ci gaba da ƙaruwa kusan kowace rana. Bankin ya sanya ƙasashen Najeriya, Ethiopia, Angola da Kenya cikin waɗanda ke kan gaba a haɗarin tashin rikici saboda tsadar rayuwar da tsananin talauci da mutane ke ciki. AFDB ɗin ya ba da wannan gargaɗi ne a yayin taron sa na bibiyar tattalin arzikin ƙasashe, wanda ya mayar da hankali kan yadda 2024 za ta kasance. 'Yan Najeriya a jihohin Legas, Kano, Niger da kuma ɓangarori da dama da suka gudanar da zanga-zanga game da tsadar rayuwa. Sai dai babu alamun gwamnati tana ɗaukar wasu matakan kawo ƙarshen wannan matsala. Ana dai ɗora alhakin kaso 80 cikin 100 na tsadar rayuwar da 'yan ƙasar ke fuskanta kan matakin cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi, ba tare da samar da tsarin da zai sauƙaƙa wa talakawa ba. Gwamnatin Birtaniya ta kashe zunzurutun kuɗi har fan miliyan 300 wajen gudanar da shirye-shiryen inganta tsaro a nahiyar Afirka a bara kaɗai, da nufin ciyar da yankin gaba. Ƙaramin ministan harkokin wajen Amurka Baroness Lucy shine ya bayyana hakan a wata ziyara da ya kai Najeriya da nufin sake ƙarfafa alaƙa da ke tsakanin ƙasashen. Ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawon ƙungiyar ƙasashen renon Ingila da ke ofishinta na Najeriya, Atinuke Akande Alegbe, ya fitar, ta ce wannan ziyara ta zo ne a daidai lokacin da Najeriya ke buƙatar ta, duba da irin matsalolin da suka dabaibaye ƙasar. Ziyarar ministan na zuwa ne kwanaki 2 bayan taron hafsoshin tsaro da ƙasashen biyu suka gudanar, inda kuma suka amince da musayar bayanan sirri kan harkokin tsaro ta kan yanar gizo, baya ga amincewa da aiki tare a fannin haɓaka doka da oda da kuma kare haƙƙin ɗan adam. Yayin da ƙasashen biyu ke aiki wajen bankaɗo masu laifi, sanarwar ta ce jami'an tsaron haɗin gwiwa na ƙasashen biyu sun gano tan 3 na wato haramtattun ƙwayoyi da ake safarar su tsakanin ƙasashen biyu. Bayanai daga ƙasar Libya na cewa dakarun gabar tekun ƙasar sun yi nasarar ceto 'yanci rani sama da 80, yayin da ake ci gaba da neman wasu guda uku bayan da jirgin da suke ciki ya kife da su a tsakiyar tekun Mediterranean. Ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa ta Doctors Without Borders, wadda dakarunta suka yi haɗin gwiwa, ta ce an ceto mutane 60 a cikin daren jiya Asabar, inda aka gano sauran guda 19 da safiyar yau Lahadi. Wasu daga cikin waɗanda aka ceto ɗin sun shaida cewa guguwa ce ta taso cikin daren jiyan, kuma nan take ta kifar da jirgin da suke ciki daidai lokacin da suke hanyar ta kutsawa Turai. Mutane uku ne suka makale cikin ƙaramin jirgin ruwan, kuma iska ta kaɗa su, lamarin da yasa har yanzu ba a san inda suke ba. Saudi Arabia ta yi ikirarin lalata wuraren haƙar ma'adanai ko sarrafa su mallakin mayaƙan Hutu na Yemen har guda 768 a tsakanin ranakun 10 da sha wato zuwa 16 ga watan Fabrairun da muke ciki. Rahotanni sun ce dakarun KS Relief na Saudiya sun lalata ababe masu fashewa mallakin mayaƙan na Huti guda 654 tare da ƙwace manyan motocin yaƙi guda 112. Dakarun na Saudiya sun ce mayaƙan Huti sun kuma binne bama-bamai a wasu yankunan kan iyakar ƙasar ta Yemen, abin da ke jefa rayuwar fararen hula, musamman mata da ƙananan yara, cikin haɗari. Ƙididdiga ta nuna cewa Saudi Arabia ta lalata guraren wato haƙar ma'adanai na mayaƙan Huti guda 432,600 da guda shida tun lokacin da ta fara irin wannan aiki a 2018. Rikice-rikice tsakanin mayaƙan Huti da dakarun wasu ƙasashe ya tilasta wa mutane sama da miliyan 5 tserewa daga muhallansu a ƙasar ta Yemen. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce babu kowa cikin asibitin Nasar da ke yankin Gaza lokacin da dakarun Isra'ila suka kaddamar da hari a kansa. Dakarun na Isra'ila sun yi ikirarin kaiwa asibitin hari ne bisa hasashen cewa mayaƙan Hamas sun ɓoye wasu daga cikin mutanen da suka yi garkuwa da su a cikinsa. Har yanzu dai dakarun na Isra'ila sun hana kowa shiga asibitin bayan harin, ciki kuwa har da wato ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya. Isra'ila dai na kare har-haren da take kaiwa kan asibitoci da sansanin gudun hijira da cewa ta samu bayani kan yadda mayaƙan Hamas ke wato ke sansani a wuraren ko kuma ɓoye waɗanda suka yi garkuwa da su. Da ke ƙarin bayani a shafinsa na Twitter, Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce asibitin ya dakatar da aiki tun makon jiya a sakamakon ƙarancin wutar lantarki da rashin kayan aiki. Don haka akwai hasashen cewa babu kowa a cikinsa.
Sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da wannan taro da aka soma na shugabannin ƙasashe da gwamnatocin ƙungiyar tarayyar Afirka na EU karo na 37 a birnin Addis Ababa. Daga cikin manyan batutuwa da za a magance su har da tashe-tashen hankula da ke da nasaba da sauye-sauye da ba su dace ba ta fuskar tsarin mulkin ƙasashen nahiyar. A yayin jawabin buɗe taron kolin, Musa Faki Muhammad, shugaban hukumar ta AU, ya zana wasu daga cikin ƙasashen nahiyar da ake ci gaba da fama da rikici da kuma yaƙi, ciki har da Sudan, Libya. Musa Faki ya duba yawaitar sauye-sauye da ba su dace ba tare da duba halin da ake ciki a ɓangaren ƙungiyar ECOWAS, wacce ta raunana a sakamakon janyewar ƙasashen Sahel da suka hada da Mali, Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yayin wannan taro ya bayyana cewa Najeriya a shirye take ta karɓi shawarwari da kuma bukatu daga Babban Bankin Afirka bisa manufar yarjejeniyar Abuja. Yayin da yake jawabi, shugaban na Najeriya a wannan taro karo na 37 na ƙungiyar tarayyar Afirka a Addis Ababa, shugaba Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta haɗa kai da hukumar tarayyar Afirka tare da haɗin gwiwar ƙasashe mambobin ƙungiyar domin tabbatar da ganin an tabbatar da tsaro a nahiyar gabaki ɗaya. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, a Najeriya mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu, a yayin ganawa ta sirri da sanatoci na ƙasar, ya yi tsokaci game da ta'addanci, ƙungiyoyi da ke ɗauke da makamai a ƙasar da kuma ƙoƙarin da gwamnati ke yi na shawo kan wannan lamari. Nuhu Ribadu ya ce ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci a yankin arewa maso gabaci ya haifar da raguwar ayyukan Boko Haram, inda lamarin ya ragu zuwa kashi 8 cikin 100 a cikin watanni 6 suka gabata. Ya ce hakan na nuni da cewa an samu raguwa sosai a irin wannan lamari a lokacin sabuwar gwamnati ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu, wanda ke nuni da matakan tsaro masu inganci ko kuma sauye-sauyen dabarun yaƙi da ta'addanci da ta da ƙayar baya a Najeriya. A Mali, wasu bayanai daga arewacin ƙasar na nuni cewa tun bayan da rundunar wanzar da zaman lafiya ta MINUSMA ta kawo ƙarshen aikinta a ƙasar sama da wata ɗaya da rabi, a hukumance tsofin ma'aikatan MINUSMA na ci gaba da jiran karɓar diya sakamakon rasa ayyukansu. A jiya Asabar ne ƙasar Libya ta gudanar da bikin tunawa da juyin juya halin ranar 17 ga watan Fabrairun shekarar 2011, wanda ya kawo ƙarshen kusan shekaru 45 na mulkin Kanar Gaddafi tare da gudunmuwar ƙungiyar tsaro ta NATO. Firaminista Abdulhamid Dbeibah ya buƙaci a gudanar da gagarumin biki a birnin Tripoli duk da tsananin adawa da jama'a suka nuna a kai. Abdulhamid Dbeibah ya ɗauki wani kamfanin ƙasar Canada aiki don shirya wannan taro, wanda ke da alhakin kawo fitattu masu fasaha na ƙasashen waje. Sai dai masu zanga-zanga da suka kalubalanci wannan tsari, kama daga matasa, sun gudanar da zanga-zanga a gaban babban dandalin nan da ke birnin Tripoli. A ƙasar Senegal, ƙungiyar Arsunu, wacce ke nufi makara zaɓen a ƙasar, bayan samun izinin gudanar da tattaki a jiya, ta bayyana aniyar ta na ci gaba da saka matsin lamba har sai an gudanar da zaɓe a wannan ƙasa. Tattakin ya gudana ne a Dakar da wasu biranen ƙasar na Senegal, inda dubban 'yan ƙasar su kasance ɗauke da alluna da ake iya karanta cewa "Shugaba Macky Sall, ka ƙara wa'adin shugabanci, ka shirya zaɓe ita ce mafita."
RFI.
A jiya Asabar ne Rasha ta sanar da karɓe ikon Avdiivka a gabacin Ukraine. Nasarar da Rasha ta samu na zuwa a wani lokaci da Ukraine ɗin ke ci gaba da neman tallafi da goyon bayan ƙasashen yammacin duniya a wannan yaƙi da take yi da Rasha. Ministan tsaron ƙasar Rasha Sergei Shoigu ya sanar da shugaban Rasha Vladimir Putin game da wannan nasara da kuma mamaye wannan birni na masana'antu, wanda ya kasance kullin kariya mai ƙarfin na soji ga Ukraine, a cewar sanarwar da ma'aikatar fadar shugaban ƙasar ta bayar. Sojojin Ukraine sun sanar a daren Juma'a zuwa Asabar cewa sun janye daga wannan yankin bayan kwashe tsawon watanni ana gwabza kazamin fada. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a jiya Asabar yana mai bayyana aniyarsa ta kai farmaki ta ƙasa zuwa yankin Rafa, yankin da ke kusan Falasina miliyan 1.400. Sanarwar da ke zuwa a wani lokaci da ƙasashe da dama ke ci gaba da yin kira na ganin an cimma tsagaita buɗe wuta. Kazalika, Rafa na ɗaya daga cikin yankunan da ake samun cinkoson jama'a. Ana zargin wani ɗan sandan ƙasar Kanada da mika wasu bayanan sirri ga Rwanda. Mutumin da aka bayyana asalinsa da cewa ɗan ƙasar Rwanda ne, a ƙarshen makon da ya gabata ne 'yan sanda a ƙasar ta Kanada suka kama mutumin a jihar Alberta. Ana tuhumarsa da laifuka uku da suka hada da aika da bayanan sirri zuwa wata ƙasar waje. Ana tuhumarsa kuma da laifin Karya amana da amfani da kwamfuta ba tare da izini ba. Sai mu shiga shirinmu na gaba. Aka buɗe taron shugabannin ƙasashe da gwamnatocin ƙungiyar tarayyar Afirka karo na 37 a birnin Addis Ababa. Daga cikin shugabanni da suka yi jawabi a wannan taro da dama sun mayar da hankali kan yadda ake ci gaba da fuskantar juye-juyen mulki da kuma taɓarɓarewar tattalin arzikin waɗannan ƙasashe. Yayin da a Mali wasu bayanai daga arewacin ƙasar ke cewa da dama daga cikin tsofin ma'aikatan rundunar wanzar da zaman lafiya da suka yi aiki a wannan yankin na shirin a biya su kuɗaɗen su. Sai a Isra'ila, inda Firaministan Benjamin Netanyahu ya tabbatar da cewa zai kai farmaki ta ƙasa zuwa yankin Rafa. To sai a gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musuma da wannan labari da ya shafi taron ƙungiyar ƙasashen Afirka na AU karo na 37 da aka soma a jiya Asabar a birnin Addis Ababa. Daga cikin manyan batutuwa da za a magance su har da tashe-tashen hankula da ke da nasaba da sauye-sauye na mulki da ba su dace ba a ɓangaren tsarin mulki kenan na ƙasashen nahiyar, wanda shugaban a jawabin shugaban na ƙungiyar tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad kenan ya zana wasu daga cikin ƙasashen nahiyar da aka ci gaba da fama da rikici da yaƙi ya ci ya cinyewa da suka hada da Sudan, Libya. Musa Faki ya duba yawaitar sauye-sauyen da ba su dace ba, inda ya bayyana cewa ECOWAS ta raunana sakamakon janyewar ƙasashen Sahel da suka hada da Niger, Mali da kuma Burkina Faso, rikicin siyasar Senegal da kuma sake bullar tashe-tashen hankula a gabacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Sai dai Firaministan Habasha kuma mai masaukin baki Abiy Ahmed ya dage kan ci gaban Afirka tun bayan kawo ƙarshen mulkin mallaka da kuma ƙalubalen da ya kamata nahiyar ta fuskanta a halin yanzu. Daga cikin jawabai da aka samu na wasu shugabannin, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce Najeriya a shirye take ta karɓi bakuncin Babban Bankin Afirka ko shawarwari daga gare ta bisa manufar yarjejeniyar Abuja. A yayin da yake jawabi ga shugabannin a taron ƙungiyar na AU karo na 37 a birnin Addis Ababa, shugaban Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta haɗa kai da ba da goyon baya ga hukumar tarayyar Afirka tare da haɗin gwiwar ƙasashe mambobin wannan ƙungiya domin tabbatar da ganin an tabbatar da tsaro da kuma tafarki na gari. Shugaban ya tabbatar da cewa nasarar da Afirka ta samu wajen magance kalubalen da take fuskanta ya ta'allaka ne kan tsayin daka kan kudurinta, wanda a ganinsa wanda aka gina ba bisa tushen haɗin kai mai zurfi ba, idan har ana son kaucewa ci gaba da dawamar matsalolin da ake da su da kuma haifar da sabbi. Wasu bayanai daga arewacin ƙasar Mali na nuni cewa tun bayan da rundunar wanzar da zaman lafiya ta MINUSMA ta kawo ƙarshen aikinta a ƙasar sama da wata ɗaya da rabi a hukumance, tsofin ma'aikatan MINUSMA ɗin na ci gaba da jiran karɓar diya sakamakon rasa ayyukansu. Tsawon shekaru 10 rundunar ta MINUSMA ta ɗauki dubban 'yan ƙasar Mali aiki. Akwai mutane 859 daga cikinsu, a cewar alƙaluman hukuma daga watan Yuni 2023, waɗanda ma'aikatan hukumar ne, kuma yanzu haka ba a biya su diya ba ko kuma babu ɗuriyar ma lokacin da za su karɓi waɗannan kuɗaɗe. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. A Senegal, ƙungiyar Aar Sunu, wanda ke nufi mu kare zaɓenmu a ƙasar, bayan samun izinin gudanar da tattaki a jiya, ta bayyana aniyar ta na ci gaba da saka matsin lamba har sai an gudanar da zaɓe a wannan ƙasa. Tattakin ya gudana ne a Dakar, inda dubban 'yan ƙasar suka kasance ɗauke da alluna da ake iya karanta cewa "Macky Sall, ka ƙara wa'adin shugabancinka, shirya zaɓe ne mafita." Majalisar tsarin mulkin ƙasar ta soke ɗage zaɓen da shugaban ƙasar ya bayyana a na ranar 25 ga watan Fabrairu, amma masu hikima sun lura cewa ba za a iya gudanar da zaɓen a ranar kamar yadda aka tsaida ba, ba tare da fitar da sabon jadawali ba. A birnin Goma na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, gabacin ƙasar kenan, rundunar sojin Congo ta zargi jiragen yaƙin Rwanda da kai hari a tashar jiragen saman yankin, harin da ya lalata jirgin yaƙin ƙasar ta Congo. Wannan harin bai hana zirga-zirgar jirage a filin sauka da tashin jirage na wannan yankin ba. Sai dai kakakin rundunar sojin Congo a arewacin Kivu ya jaddada cewa cikin daren Juma'a ne zuwa wayewar garin Asabar jirage marasa matuƙa suka kai wannan harin.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a jiya Asabar yana mai bayyana aniyarsa ta sa ta kai farmaki ta ƙasa zuwa yankin Rafa, yankin da ake da kusan Falasina miliyan 1.400. Sanarwar da ke zuwa a wani lokaci da ƙasashe da dama ke ci gaba da yin kira na ganin an cimma tsagaita buɗe wuta da kuma sulhu. Kazalika, Rafa na ɗaya daga cikin yankunan da ake da cunkoson jama'a. Qatar na nuna shakku dangane da batun cimma tattauna mai ɗorewa tsakanin Isra'ila da Hamas. Biyo bayan waɗannan kalamai na Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Ba tare ɓata lokaci ba, sai mu je ga shirinmu na gaba.
Tarihin Afirka.
Jama'a.